Carlo Ancelotti ya ce ɗan wasa Luka Modric ɗan wasa ne na daban. Ya ce yadda yake shiryawa ƙananan wasa irin na jiya ɗin nan, kai zaka ɗauka yana shirin gasar ƙarshe ne. Yana da matuƙar muhimmanci kuma abin koyi ne ga matasanmu, in ji Carlo Ancelotti. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan na daga cikin ƙungiyoyin da ke shirin tattaunawa don yarjejeniyar aro na ɗan wasa Marcus Rashford a watan Janairu, ko da yake ana sa ran ƙarin ƙungiyoyi daga Turai. Wasanni biyu na farko a matsayin kocin AC Milan, ya yi nasara akan Juventus da Inter Milan kuma ya lashe Super Cup. Gaskiya coach Sergio Conceição ya cancanci yabo ta musamman. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich sun shirya ɗaukar matakan ƙarshe don kammala sabunta kwantiragin ɗan wasa Manuel Neuer. Sabuwar yarjejeniya za ta kai watan Yuni shekarar 2026. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United sun shirya sabuwar yarjejeniya da ɗan wasa Amad Diallo kuma an kusa kammala dukkan bayanai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta sake samun wata cikas yayin da ɗan wasa Ethan Nwaneri zai yi makonni a gefe saboda raunin tsoka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasa Joshua Zirkzee a watan Janairu. Kwangilar ɗan wasa James Rodriguez ta ƙare a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano, yanzu hakan yana matsayin ɗan wasa mai 'yanci, wato free agent. RB Leipzig sun fara tattaunawa don ɗaukar ɗan wasa Noah Okafor daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan a matsayin sabon ɗan wasan gaba. Ɗan wasa Virgil van Dijk game da sabuwar yarjejeniyarsa da Liverpool, Van Dijk ya ce yanzu dai babu komai, amma ina cikin nutsuwa game da hakan kamar yadda na faɗi watanni da suka gabata.
Mai tsaron bayan Liverpool, wato ɗan wasa Virgil van Dijk, ya ce yadda muka yarda aka zura mana dukkan ƙwallaye biyu na jiya ɗin nan ba abin karɓuwa ba ne kuma kasala ce, bai kamata hakan ya faru ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suna buƙatar a janye katin da aka baiwa ɗan wasa Vinicius Junior, in ji rahoton Marca. Ɗan wasa Lamine Yamal a shirye yake kuma yana cikin ƙoshin lafiya don buga wasan Super Copa. Jamie Carragher kan ɗan wasa Trent Alexander-Arnold da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Carragher ya ce, "Ban taɓa samun damar buga wasa a cikin wata ƙungiyar Liverpool kamar wannan ba. Na yi marmarin buga wasa a ƙungiyar da tafi kowace a gasar." Ya ce Trent zai iya lashe gasar Champions League da kofuna a nan. Wato yana nufin ba sai ɗan wasa Trent Alexander-Arnold ya tafi Real Madrid ba, irin yana son ya ci gaba da kasancewa a Liverpool ɗin nan. Bruno Fernandes ya ce ba za mu gamsu ba, na damu sosai. Ya ce idan za mu iya yin haka a Anfield, me yasa ba za mu iya yin haka a duk mako ba? Dole ne mu fahimci cewa muna buƙatar ƙarin himma daga kanmu. Wato yana nufin me yasa ba za su ci gaba da irin ƙoƙarin da suka yi a wasan jiya ba a kowane mako. Dan wasa Toni Rudiger da kuma ɗan wasa Thibaut Courtois ba za su samu damar taka leda ba a wasan yau ta Copa del Rey. Diario AS ta rawaito cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na da tabbacin cewa ɗan wasa Jude Bellingham da kuma ɗan wasa Trent Alexander-Arnold za su haɗu don buga wasa tare a watan Yuli. Ronald Araujo ya ce, ku tuna da kalaman nan nawa, ɗan wasa Toni Fernandez yana da ƙwarewa mai ban mamaki, muna ganin sa kullum a horo, yana da matuƙar ban sha'awa. Ɗan wasa Nico Williams ya ce kasancewa ta da ɗan wasa Lamine Yamal a karo na farko a horo abin ban mamaki ne. Ya ce yana da wasu dabarbaru na dribbling masu ban sha'awa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham sun rattaba hannu kan dukkan takardu domin sabon ɗan wasa Antonin Kinski.